Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum warahmatullah. A suratul Infitar ko au mudaffifin ko mudaffifin kai. Suratul Mudaffifin makiyya aw madaniyya wa ayatuha 66 ko wa salasun, 36, ayanta guda 36 ne. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata. Kalimatu azabin, kalma ce ta azaba, aw wadin, ko kuma wani kwari ne, rami kenan, fi jahannam, a cikin wutar jahannama, lil mudaffifina, ga masu tauye mudu, tadfif kenan ko tadfif, masu tauye mudu. Allazina izaktalu ala, mana allazina izaktalu sune waɗanda idan za su auna, ala ai minan nasi kenan, daga wajen mutane, yastawfuna, suna neman a cika musu alkaila, wannan awo din. Wa iza kaluhum, idan za su auna musu, su za su auna musu a karan kansu, ai kalu lahum, ana nufin za su auna a gare su, au wazanuhum, ko za su auna musu da sikeli, wazanu lahum kenan, za su auna a gare su, yukhsirun, sai su tauye, ay yanqusuna alkaila, sai su tauye wannan ma'aunin, awil wazan ko mizani. Ala, ku saurara, istifhamu tawbih, ma'ana tambaya ce wacce take ta zargi. Ya zunnu, ma'ana ya zunnu ana nufin ya tayaqqanu, suna yaƙini, ula'ika waɗancan, annahum mab'usuna, cewa fa za a tashe su, sun yaƙinin cewa za a tashe su bayan mutuwa, liyaumin azim, ga wata rana wacce take mai girma, ai fihi, a cikinta, wa huwa yawmul qiyama, ita ce rana alƙiyama. Yawma badalu min mahallil yawm, badal ne na mahalli yawm ko fa nisabu shine mabu'usun, shine yawma yaqumun nasu, ranar da mutane za su tashi, min quburihim, daga kaburburansu, da rabbil alamin, ga ubangijin talikai. Al khala'iq kenan, ana nufin halittu, li ajali amrihi, saboda dalilin umarninsa, wa hisabihi, da hisabunsa, wa jaza'ihi, da sakamakonsa, da haka za su tashi. Kalla, a'aha, ana nufin haƙƙan kenan, gaskiya ne. Inna kitabal fujjari, haƙiƙa littafin fajirai, ai kitabu a'malil kuffar kenan, ana nufin littafin ayyukan kafirai, lafi sijjin, yana cikin sijjin. Menene sijjin? Sai aka ce ƙila huwa kitabun jami'un, wani littafi ne da ya tattara, ma'ana jami'un li a'mali shayatin, littafin da ya tattara ayyukan shaidanu, wal kafara, da kafirai. Wakila, wasu kuma suka ce malamin shine huwa makanun, wani waje ne, asfalal ard, da yake a can can ƙasa, asfalal ard sabi'a ko a ƙasan ƙasa ta bakwai. Wa huwa mahallu iblis wa junudihi, shine mahallin iblisu da rundunarsa, to shine sijjin din. Wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai abin da ake nufi da sijjin? Sai aka ce kitabun ko kitabu sijjin din kenan, littafin wannan sijjin. Aka ce kitabun marqum, littafi ne wanda aka yi masa stamfi ko ay makhtum kenan. Wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, allazina yukazzibuna biyawmiddin, su ne waɗanda suke ƙaryatawa ga ranar sakamako. Ai aljaza'u, ana nufin sakamako kenan ko badal ne, au bayanun lil mukazzibina, ko kuma bayani na mukazzibina. Za mu zo badal a abin na annahu ko ba mahallinsa bane yanzu. To sai aka ce wa ma yukazzibu bihi, ba wanda yake ƙaryatawa da ita wannan ranar, illa kullu mu'tadin, sai dukkan wani wanda yake mai ƙetare iyaka, ai mutajawizil hadd, ana nufin wanda yake ƙetare iyaka kenan. Asim ala wazani fa'il kenan ko mubalaga kenan, mai yawan sabo, sigatu mubalaga kenan. Iza tutula alaihi ayatuna, idan aka karanta Ayoyinmu a gare shi, alquran kenan. Qala asadirul awwalin, sai ya ce ai tatsuniyoyi, ma'ana tatsuniyoyin mutanen farko ne wani alquran din. Ai alhikayat kenan, labarurruka, allati sudirat kadima, wanda aka ba da labarin su da dadewa. Jam'u usdura ko shine asadir din, bidammi sai ka ce usduratu au ka ce isdara ko da alkasar kenan, da kasara da ana faɗawa. Kalla a'a, ana nufin radu'un, raddi ne, wa zajrun, da tsawa, liqaulihim zalik, ga wannan faɗin nasu da suka faɗa. Da aka ce bal, bari dai, rana ala qulubihim, an yi tsatsa, ma'ana an yi tsatsa akan zukatansu, shine rana ana nufin galaba kenan, erin jayi, ala qulubihim, akan zuciyoyinsu, fagashiya ha, sai wannan tsatsa ɗin ta rufe ta. Ma kanu yaksifun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa, minal ma'asi, na daga sabo. Fa huwa, sai aka ce wannan tsatsar ta kasance kasada, kamar tsatsa ko shine asada. Liƙa sai aka ce kalla a'aha, hakan ana nufin gaskiya ne. Innahum an rabbihim yawma izin, su game da ubangijinsu a wannan rana, yawmal qiyama, ranar alqiyama, la mahjubun, za a yi musu hijabi, fala yarawnahu, ba za su gan shi ba. Summa innahum lasalul jahim, sannan kuma su ɗin za su shiga wutar jahim. Ladakilun nara al-muharriqa ko ana nufin za su shiga wuta wacce take mai ƙuna. Summa yuqalu lahum, sannan za a ce da su, haza, wannan, ai al'azab, wannan azabar, allazi kuntum bihi tukazzibuna, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita. Kalla a'a ko aka ce haƙƙan, gaskiya ce. Inna kitabal abrari, haƙiƙa littafin masu biyayya, ai kitabu amalil mu'minina as-sadiqin fi imanihim, ana nufin littafin ayyukan muminai wanda suke da gaskiya a cikin imaninsu, lafi illiyin, yana cikin illiyin. Ƙila menene illiyin? Sai aka ce huwa kitabun jami'un li a'malul khairi, shine wani littafi da ya tattara ayyukan alkhairi, minal mala'ika, na daga mala'iku, wa mu'mini thaqalain, da mumine daga cikin wannan halittun guda biyu, aljani da mutum kenan, aljanu da mutane. Wakila kuma aka ce huwa makanun, wani waje ne, fi sama'i sabi'a, a sama ta bakwai, ta hatal arsh, a ƙarƙashin al'arshi. Irin fasar wancan kenan ko shi wancan sijjin, wannan kuma illiyin. To sai aka ce wa ma adraka, me ya sanar da kai, a alamaka kenan, ma illiyun, me ake nufi da ma'ana illiyun din? Ma kitabu illiyin, menene littafin illiyin? Kitabun marqum, littafi ne wanda aka yi masa tamfi, maktum, aka yi masa khatam ko yashhaduhul muqarrabun, za su halacce shi makusanta, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku. Innal abrara lafi na'im, haƙiƙa lallai masu biyayya suna cikin ni'ima, ai janna kenan, ana nufin aljanna. Alal ara'iki, akan karagu, ai asurur, gadaje kenan, fil hijal, wanda suke a cikin, ma'ana suke tare da kafafuwa ko gadaje masu tsawo kenan da kafafuwa suka tsatsaya. Yanzuruna, suna duba, ma'utu minan na'imi, abin da aka ba su na daga cikin ni'ima, suna kallo ɗaiɗai. Ta'arifu fi wujuhihim, zaka gani, zaka sani a cikin fuskokinsu, na baratan na'im, ma'ana abin da yake ni'ima ko haske na ni'ima, shine nadaratan na'im, shine ta'arifu fi wujuhihim, zaka san hakan, zaka ga hakan a cikin fuskokinsu, nadaratan na'im, wannan hasken ni'ima din. Bahaja shine ni'ima, bahajatan tana'umi, ni'imar wannan ni'imar da ake musu, wa hasanihi, da kuma kyanta. Yusqauna, ana shayar da su, min rahiqin, daga rahiq, ana nufin khamrin kalisatin min ad-danas, giyar da take tatacciya daga datti. Sannan sai aka ce maktumin, wacce take rufaffiya, ala ina'iha, a cikin wannan kwanan nata ko ƙwaryar da aka zuba. La ya fukku kham, amana katamahu, Ba wanda zai buɗe wannan rufewar da aka yi mata, gairuhum, wasunsu, su za su buɗe kayansu da kansu. Khitamuhu misk, ƙarshenta almiski ne, ana nufin akiru shurbihi, ƙarshen shan wannan da take da suna giyar shine tafuhu minhu ra'ihatul misk, suna jin ƙanshi daga gare ta, ƙanshin almiski. Wa fi zalika, to a cikin hakan, falyatanafasul mutanafisuna, masu tsere ya kamata su yi tsere, ko a cikin hakan ya kamata masu tsere su yi tsere wajen neman wannan aljanna. Sai aka ce falyargabu bil mubadara, su yi kwaɗayi da yin gaggawa, ila ɗa'atillahi, zuwa biyayya Allah. Wa mizajuhu, abin da aka cakuɗa ta da shi, ai mizaju bihi, ma yumzaju bihi kenan, ana nufin abin da aka cakuɗa ta da shi ita wannan giya ɗin, min tasnimin, daga Tasnim ne. Fussira bi qawlihi, an fassara Tasnim da faɗinsa ainan, wani marmaro ne, ma'ana idan ruwa kenan. Fa nasabahu, sai aka masa nasaba bi amdah ko muqaddaran, wanda aka kaddara, yashrabu bihal muqarrabun, wanda makusanta za su sha shi, min haki na daga gare shi wannan Tasnim din. Au dimna yashrabu, ko ana nufin ɓangaren abin da ya shafi yashrabu, ma'ana ya talazzu, suna jin daɗi, za su ji daɗi da shi. Innal ladzina ajramu, lallai waɗanda suka yi fajirci, sabo kenan, ka Abi Jahal, kaman Abi Jahal, wa nahawihi, da makamancinsa, kanu minal ladzina amanu, sun kasance game da waɗanda suka yi imani mumine a duniya, ka Ammari, kaman Ammar bin Yasir, wa Bilal bin Rabah, wa nahawihima, da makamantansu, yadda hakuna, suna musu dariya lokacin da ake musu azaba, sai su wuce su ta musu zumɗe. Istihza, ma'ana istihza'un bihim, suna izgili a gare su. Wa iza maru, idan suka wuce, ai ana nufin almu'minuna, muminai, bihim, suka wuce ta wajensu, ya tagamazuna, sai su dinga musu zumɗe da ba'a. Yushiruna almujrimuna ila almu'minina bil jafni, wannan mujriman za su ringa nuni, ma'ana suna nuni zuwa ga muminai, bil jafni, shine da saman ido, ana kifta ido haka, jafan kenan. Wal hajib, da kuma gefen ido, shi ma duk ma'ana ɗaya ne, jafan ɗin da hajib, a kifta ido haka, istihza, saboda izgidi. Wa izan qalabu, idan suka koma, ana nufin raja'u ila ahalihim, zuwa ga ahalinsu, su waɗannan kafirai a duniya kenan ko, ana nufi ila ahalihim mun qalabu, sai su koma fakihina. Ma ma'ana fakihin? Wa fi qira'atin fakihin ko fakihin maimakon fakihina, ko ana karanta da fakihina, ko wa fi qira'atin fakihin, ana nufin mu'jabina, suna jiji da kai. Yazkuruhum ko yazkaru, ma'ana yazkuruhum almu'minin, mu'minai suna ambatansu. To lokacin da za su koma cikin iyalansu a duniya, su waɗannan fajiran sai su koma suna takama, suna ambatan wannan muminai. Wa iza ra'awhum, idan suka gansu, ay almu'minina, idan suka ga muminai, qalu, sai su ce inna haula ila dalun, haƙiƙa lallai waɗannan batattu ne, li imanihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda imanin da suka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa ma ursilu, ba a aika su ba, ai al-kuffar kenan, ana nufin kafirai, alaihim, akan su, ana nufin alal mu'minina, akan mu'minai, hafizin, su zamto masu kiyaye su. Wa ma ursilu alaihim, ba aika su a gare su ba, hafizin, su zamto masu kiyaye su. Ai ana nufin hafizina lahum aw li a'malihim, ko ga kiyaye ayyukan su, dinga binciken su, hatta yarudduhum ila masalihihim, har sai sun mai da su zuwa ga abin da yake gyara ko gyara su kenan, abin da zai zamto maslaha a gare su. Fal yawma, a yau, ai yawmal qiyama kenan, ana nufin ranar alqiyama, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, min al-kuffari yadhakuna, za su yi dariya ga wanda suke kafirai, alal ara'iki, akan karagu, fil jannati, a cikin aljanna, yanzuruna, suna duba, min manazilihim, daga masaukansu, suna kallo, ilal kuffari, zuwa kafirai, Wa hum yu'azzabuna, ana musu azaba. Fa yadhakuna minhum, sai su yi musu dariya. Kama dahikal kuffaru minhum fid dunya, kamar yadda kafirai suka yi musu dariya a duniya. Sai a ce hal suwiba, hal ma'ana juziya, shin an sakan kawa kuffara kafirai ma kanu yaf'aluna, abinda suka kasance suna aikata? Na'am, ƙwarai ko an sakan ka musu da abinda suka kasance na ko shi yasa ya ce na'am.
Malam, ina da tambaya akan wannan kalla ɗin.
Na'am. Na'am.
To ba lamun nahiya bace ba?
A ba ita bace.
Ba ita bace ba ko?
Eh, la annahiya daban. Eh.
Malam, wannan ya shahadu muqarrabun din.
Na'am.
Akwai wanda na taɓa jin ya fassara ta da cewa wai wanda suka mutu suna iya haɗuwa da kakanninsu da iyayensu su ma idan sun mutu
Na.
Ina ko?
a wannan wajen.
Ina?
A wannan.
Wannan ya inganta, malam?
A me za su haɗu, a ina?
A aljanna, a wannan ƙasan al'arshin, kamar yadda illiyin ɗin.
Ba mu
Da ake haɗa su ko?
Eh, sai ce wai ya shahadul muqarrabun wai za su haɗu da kakanninsu
Eh.
Aka ba mu gobe.
Ok, wanda za a tattara su a haɗa su?
An fi ƙarfin mu nan mu.
a ƙasan al'arshin illiyin ɗin wanda suka yi.
An fi ƙarfin mu haka.
Eh, to ai an ce kitabun marqum ne ai ko?
Na mu ba wajen mutum ba ku amma mai littafi ɗari zan siyo.
Wasu waje ne na ayyukan wannan bayin ko? Wasu kuma suka ce a'a, littafi ne da ake rubuta ko a ayyukan muminai, ba wai su za su je ba, ayyukansu ne a wajen.
Za mu dawo.
Za ka yi zuwa karanta a cikin tafsir ko na Ibn Kasir wanda su sun faɗaɗa ko a cikin bayanin, dan ba wannan muke yi ba.
Idan aka ɗauki ne ka zo sai ka kwafi ko kuma ko takarda aka kuma sai ka kwafi ni mai fili mun amfani.
Ko mun yi ne ma a tafsiri ko mun yi a cikin tafsiri ko na ƙasa da muka yi na Ramadan, da za ka bibi na sura za ga wannan bayanin.
Tunda ga pencil. A zan abin da naka baka ce ga so ka tafi ka aji.
Ai mun wuce ma muna cikin dalak.
Ƙarin bayani ne shi game da muƙarrabun.
Na. No, kai ɗin ma muƙarrabun ne?
Wani malami da yanzu ya fassara sai yake cewa shi wannan littafin ne muƙarrabuna su ne mala'iku, su za su yi shaida akan wannan da kuma salihan bayi
Mm.
Bai ba mu
Mm.
za su yi shaida akan wannan.
Ai shine kamar abin da makaranta yanzu ai ko?
duk wanda aka zo shi
Na'am, yawwa,
Eh, mala'iku gashi ne ya shahadu wal mala'ika ya ce
duk wanda
mala'ika, na'am.
ko eh wa mu'mini ko?
wannan ne
Shi ma abin da ya faɗa kenan yanzu a cikin wannan na makaranta.
wanda aka yi
Na'am.
Mm.
lallabi a haɗa shi ne.
To
Sai ko su fara wannan.
a Jami'ul Mufid ko?
A ya dai da na ma aka gani tun da nan ba mu
Alƙawlu fil imani.
A
sai kusa Abdurrahman a tsakiya ko kusa Abdulsalam.
Kuɗin daɗa buɗa na ga kamar yau mun matse da yawa.
Eh, aka buɗe ba. Yau ma gaskiya mun
Shi sa wasu ba sa so. Ai saboda yaran nan masu
sai a al-imanu fil al-qawlu fil imani ziyadatuhu ko wa nuqsanuhu shine?
Eh, shi ne.
To sai aka ce magana da aka yi akan imani ziyadatuhu ƙaruwarsa wa nuqsanuhu da raguwarsa. Wa ammal qawlu fil iman, amma zance da aka yi a cikin imani, hal qawlun wa amalun, shin zance ne da kuma aiki? Wa hal yazidu wa yanqusu, shin yana ƙaruwa kuma yana raguwa? Am la ziyadata fi, ko kuma babu ƙari a cikinsa? Wala nuqsana, babu ragi. Fa inna sawaba fihi, haƙiƙa abin da yake daidai a ciki shine qaulun man qala, zancen wanda ya ce huwa qaulun wa amalun, shi imani ma'ana zance ne da kuma aiki. Yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa. Wa bihi ja al-khabaru, da wannan ɗin labari ya zo an jama'atin min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga jama'a, wasu jama'a daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi madha, akan sa suka wuce wannan ra'ayi ko wannan fahimtar, shine alaihi wa alaihi mada ahlud dini wal fadl, akan sa ma'abota addini da falala suka wuce. حدثنا محمد بن علي بن الحسن بن شقيق قال يتي سألنا أبا عبد الله أحمد ko ibn Hanbal. Aba Abdullah ya tambaye mu, Aba Abdullah ya tambayi Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, anil imani, akan imani, fi ma'ana ziyada wa nuqsan, a cikin ma'anar ƙaruwa da raguwa. Faqala sayti haddathana al-Hasan bin Musa al-Ashyab ko al-Ashyabu haddathana Hammad bin Salama an Abi Ja'far al-Khatmi an abihi an jaddihi an Umair ibn Habibin qala sai ce al-imanu yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Faƙila an ce wa ma ziyadatuhu wa ma nuqsanuhu, to menene ƙaruwarsa kuma menene raguwarsa? Faƙala sai ya ce Iza zakarana Allah, idan muka ambaci Allah, fahamidnahu, muka gode masa, wa sabbihnahu, muka yi masa tasbihi, fazalika ziyadatu, to wannan shine karuwarsa, saboda aikin alkhairi da muka sai ya kara mana imani. Wa iza gafalna, idan muka rabkana, wa dayya'ana, muka wulakantar da lokaci, wa nasina, muka manta da ambata Allah kenan ko, fazalika nuqsanuhu, to wannan shine raguwarsa. حدثنا علي بن سهل الرملي حدثنا الوليد بن مسلم قال سيتي سمعت الأوزاعية ناجي أوزاعي ومالك بن أنس da Malik ɗan Anas wa Sa'ida bin Abdul Aziz rahimahumullah, Allah ya masa rahama. Yunkiruna qawla man yaqulu, suna inkari ga zancen wanda ya ce innal imana iqrarun bila amali, wai shi imani tabbatarwa ne ba tare da aiki ba, kai ikirari kawai ba aiki. Wa yaquluna, suna cewa la imana illa bi amal, babu imani sai da aiki, wala amala illa bi imani, babu aiki sai da imani ko. To wannan shine alqawlu fi ma'ana fi alfazil ibadi bil qur'an, sai kuma magana a cikin lafazin bayi game da shi alqur'ani. Wa amma alqawlu fi alfazil ibadi bil qur'an, amma zance ko faɗi a cikin lafazi ko lafazai na bayi game da abin da ya shafi alqur'ani, fala asara fihi, babu wani asar da ya zo a ciki, shine hadisi na alamuhu wanda muka san shi an sahabiyin, daga wani sahabi mada da ya wuce, wala tabi'iyin ko wani tabi'i qada ko da ya zartar da haka, illa amman fi qawlihi algana'u wa shifa'u, sai dai daga wanda a cikin zancensa akwai algana'u wa shifa'u. To shine bayan da za a yi maka. Algana, malamai suka fassara wasu cewa algana ana nufin a zance ne wanda yake fararre, wanda yake halitta, sai dai wanda suke faɗa wannan ko. Sannan kuma akwai algana, wasu malamai suka ce akwai wanda suke da aƙidar cewa a zo a rera alƙur'ani kaman waƙa, don aka rera shi za a samu lafiya da waraka dalilin wannan, shine algana ɗin ko washifa da kuma a waraka. To shine suka ce zancen wannan lafazin bayi game da shi alƙur'ani ba a samu wani asar ba wanda muka san shi daga sahabi wanda ya wuce ko tabi'i wanda ya zartar da haka, sai dai ga wanda suke irin wannan magana ɗin, masu algana, aƙida algana ɗin, cewa shi alƙur'ani fararre ne, ma'ana halitta ne ko washi ba, to kuma za a samu waraka in an yi irin wannan yanayin karatun. Rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama, wa ridwanu, da yaddarsa. Wa fittiba'ihi ar-rushd, ko a cikin binsa akwai shari'a, wal huda, da shi ma shari'a kenan ko. Wa man yaqumu qawluhu ladaina maqama qawlil a'immati aula, ya ce wa man yaqumu qawluhu, duk wanda ya tsaye, ma'ana ya tsayu ya faɗi wannan zance nasa, ladaina a gare mu, maqama qawlil a'immati aula, to matsayin zancen magabata jagorori shi ya fi cancanta, ba wannan zancen nasa ba. Shine Abi Abdullahi Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Fa inna Aba Isma'il at-Tirmidhi haddasani, ya zantar da ni, kala sai ya ce samitu Aba Abdullahi Ahmad bin Hanbal ya kulu, yana cewa allafaziyatu jahamiyatu da qaulillahi jalla ismuhu. Lafaziyya wannan jahamiya ce ko, saboda faɗin Allah da yake cewa hatta yasma'a kalam Allah, har sai sun ji zancen Allah ko. Mimman yasma'u, daga wa za su ji ko wannan zancen Allah ɗin. To su kamar za mu bayani a nan gaba a ƙasan, shine yake maka bayanin wannan lafaziya zai zo gashi nan. Summa sami'tu jama'atan min ashabina, sannan sai muka ji wasu jama'a daga cikin mutanenmu, la ahfazu asma'ahum, ya ce ban haddace sunayensu ba. Yazkuruna anhu, suna ambata daga gare shi, annahu kana yaqulu, yana cewa man qala lafazi bil qur'an makhluqun, to shine lafaziya din. Duk wanda ya ce lafazina da wajen karanta alqur'ani halitta ne, lafazin da kake faɗa ko, duk wanda ya faɗi wannan, fa huwa jahamiyun, to wannan jahamiyi ne. Wanda ya ce qur'anin da kake karantawa da lafazin wannan halitta ne, to wannan jahamiyun ne.
Wa man qala huwa ghairu makhluqin, wanda kuma ya ce ba halitta ba ne, fa huwa mubtadi'un, to dan bid'a ne wannan. Wala qawla fi zalika indana, ba wata magana a wajenmu ko game da hakan, ya juzu da ya halatta an naqulahu mu faɗe ta, iza lam yakul lana fihi imamun, idan bai kasance a tare da mu akwai wani jagora ba na ma'ana na atammu bihi da za mu koyi da shi siwahu sabaninsa. Wannan magana da muka yi babu wata magana, sai dai in muna da wani jagora da za mu koyi da shi.
Na'am.
Wa fihi al-kifayatu wal man'u, a cikinsa akwai isarwa da kuma hanawa. Wa huwa al-imamul muttaba, shine jagora wanda ake bi, rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama wa ridwanu da yaddarsa.
Mm.
Alqawlu fil ismi a huwa al-musamma aw huwa ghairul musamma, shi bai da yawa ko?
Mm.
To magana da aka yi akan sunan Allah, shin a huwa al-musamma, shin shine wanda aka ambata, am huwa gairu musamma, ko kuma ba shine wanda ake ambata ba ko? Al-ism suna, kama a ce Allahu ko Allahu, to shin wannan sunan shine Allah ko kuma a'a wanda aka ambata shine Allah ɗin? To shine abin da suke nufi ko? Kamar ka ce Allahu ko?
Mm.
To shin wannan sunan shine Allah ko kuma a'a Allah aka kirawo shi da Allah ɗin? Kun gane? Eh, kamar a ce abinci ko? To wannan abincin da aka kira da abinci shine abincin ko kuma a'a an siffanta abincin ne da wannan sunan don ka gane. Kun gane?
Eh.
Kamar Allah kenan ko?
Eh.
To suna da wannan magana cewa wannan Allahun sai su ce ai shine Allah ɗin. Maimakon a ce a'a ba shine Allah ba, sunan Allah ne ko? An siffanta Allah ne. Kun gane?
Na'am.
To shine al-ismu sunan Allah, a huwal musamma shine wanda aka ambata, am gairu musamma ko kuma ba wanda aka ambata ba ne. To shine bayanin da zai maka. Wa ammal qawlu fil ismi, amma magana da aka yi a cikin suna na Allah, a huwal musamma shine al musamma wanda aka ambata, am gairu musamma ko kuma ba shine wanda aka ambata ba. Fa innahu min al hamaqat, ya ce wannan yana daga cikin wauta al hadisa wacce ta faru, allati la asara fiha, wacce ba wani asar a ciki, wani hadisi da ya zo fa yuttaba'u ballantana a bi shi. Allah da aka ce ai ba wannan sunan shine Allah din ba, Allah aka kira da sunan Allah din. Kun gane? Wala qaula min imamin, ba wani zance daga wani jagora yustama'u da aka saurara da ya faɗi haka. Fal khawdu fihi shaynun, ya ce kutsawa a cikin wannan aibi ne, shine inna shani aka ko huwal abtar. Wasumtu anhu zainun, shiru game da wannan din kuma ado ne. Wa hasbul mri'in min al-ilmi bihi, ya ishi mutum ilimi da shi Allah ɗin ko, wal qawlu fihi da magana game da shi, an yantahiya ila qaulillahi, da ya tsaya ya je ma'ana ya tsaya zuwa ga faɗin Allah maɗaukin sarki azza wa jalla sana'u ko, da yake cewa as-sadiqu wa huwa qawlu wa da ya ce wa huwa qawluhu qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ku kirawo shi da Allah ko kuma ar-rahman. Kun ga ai Allah aka kira ko, ba mujarradin wannan sunan ba, ku kirawo Allah da Allah ko kuma ar-rahman, ana nuna cewa akwai Allah ɗin. Su kuma suna cewa a'a suna ne kawai, mujarradin suna ne, masu wancan aƙida ba wannan wanda ake ambato ɗin. Kun gane bayani? Eh, ba wanda ake ambato ɗin. Sai aka ce wannan wawa ma'ana wauta ce. Akwai Allah, shi aka kirawo shi da Allah ɗin da kuma ar-rahman ɗin. Ayyan mata da ufalahul asma'ul husna, duk yanda kuka kirawo shi yayi, ko Allah ko ar-rahman ɗin, kuma falahul asma'ul husna da yana da sunaye mafiya kyau. Wa qawluhu ta'ala, da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku kirawo shi da su. Kun ga akwai Allah ɗin kenan. Wa ya'lamu anna rabbahu huwa allazi 'alal arshi stawa, kuma ya san cewa shi ubangijinsa shine wanda ya daidaita akan al'arshi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, wa ma tahta thara, da abin da yake ƙasan ƙasa ko shine ƙarƙashin ƙasa. Faman tajawaza zalika, wanda ya ƙetare haka, faqad khaba, haƙiƙa ya taɓi, wa khasira, ya asara, wa dalla, ya ɓata, Wa halaka, ya halaka. Kun gane ko? Ka je karanta za gane. Sannan akwai bayanukan da malamai suka yi mai zurfi akan wannan, shi wannan magana al-musamma din ko da wa gairu musamma din. Za ku iya satin ku ga abin. To, sai minhaj ne ko? Alfaslu samin al-imanu bi rusuli alaihi wassalam, shine ko imani da manzanni. Yu'minu al-muslimu bi anna Allah ta'ala qad istafa minan nasi rusulan. Musulmi yana imani da cewa Allah ya zaɓa daga cikin mutane wasu manzanni, wa auha ilaihim bi shar'ihi, yayi wahayi a gare su da shari'arsa, wa ahida ilaihim, sannan yayi musu alƙawari, bi ma'ana yayi alƙawari a gare su kenan ko, bi iblagihi, da isar da shi wannan wahayin, liqat'i hujjatin nasi alaihi yawmal qiyama, domin yanke hujjan mutane a kansa a ranar kiyama. Wa arsalahum bil bayyinat, sannan ya aika su da hujjoji, wa ayyadahum bil mu'jizat, ya karfafe su da mu'jizozi. Ibtada'ahum, ya fara su bi nabihi Nuhin, da annabi Nuhu, annabinsa Nuhu alayhi salam, shine wanda aka fara da shi. Wa khatamahum, ya rufe su bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahum, haƙiƙa su wannan manzanni, wa in kanu basharan, ko da ko sun duk da sun kasance mutane ne ko, shine wa in kanu basharan, ko da sun kasance mutane ne, yajri alaihimul kathiru min al-arad al-bashariyya, yana gudana a gare su da yawa daga cikin abubuwan da suke bujiro wa 'yan adam. Fa ya'kuluna, suna ci tunda 'yan adam ne, wa yashrabuna, suna sha, wa yamriduna, ko suna rashin lafiya, yamraduna kenan ko, wa yasihuna, suna yin lafiya, wa yansuna, suna mantawa, wa yazkuruna, sannan suna tunawa. Kuma yadda hatta manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam aka ce ma ana mantar da shi wasu abubuwan ko da aka ce ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin aw misliha ko. Amma ana magana akan abin da ya shafi na risala, Allah yana tsare su daga wannan. Wata rana manzo Allah ya taba mantawa a karatun Qur'ani ko, na Ubay bin Ka'ab, me yasa bai tuna mai? To kaga wannan ɓangaren ɗabi'a ta ɗan adam banda wahayi ba sa manta wahayi. Wa yamutuna, suna mutuwa, wa yuhyun, suna rayuwa. Fahum akmalu khalqillahi, su ne mafi cikar halittun Allah alal itlaq baki ɗaya. A gani? Wa afdalihim, kuma su ne mafifitansu, ma'ana wanda suka fi su falala, bilastisna'in, ba tare da togaciya ba. Wa annahu la yatimmu imanu abdin, kuma imanin bawa baya cika illa bil imani bihim jami'an, sai ta hanyar yin imani da su baki ɗaya, jumlatan a tattare, wa tafsilan, da kuma a rarrabe. Wa zalika, hakan yana kasancewa lil adillati naqliyya wal adillati wal aqliyya ko al'atiya, saboda dalilai wanda aka ciro daga Alqur'ani da sunna da kuma wanda suke na hankali. To sai aka fara da al'adillatul naqliyya din, dalilai wanda aka ciro daga Qur'ani da sunna. Ikhbaruhu ta'ala an rusulihi, ba da labarinsa maɗaukakin sarki game da manzanninsa, wa an ba'asihim ko wa an ba'asatihim, da kuma akan aiko su, wa risalatihim, da kuma saƙonsu, fi qaulihi, a cikin faɗinsa da yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika manzo a cikin kowace al'umma, an i'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtani dagut, ku nisanci gumaka. Wa fi qaulihi Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nas, da ma daga cikin mutane. Inna Allaha sami'un basir, lalle Allah mai ji ne kuma mai gani. Wa fi qaulihi inna auhayna ilaik, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suke a bayansa.
Wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaqa wa Yaquba duka, wal asbadi da 'ya'yan Annabi Yaqub, wa Isa da Annabi Isa, wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana. Wa atina Dawuda zabura, mun bawa Annabi Dawud littafin zabura. Rusulan wa rusulan qad qasasnahum alaik, da manzannin da muka baka kissoshinsu a gare ka, ma'ana labarukansu, min qabl kafin, wa rusulan lam naqasushum alaik, da kuma manzannin da ban baka labarinsu ba. Ko sai aka ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya zanta da Annabi Musa zantawa. Rusulan manzanni ne, mubashirina masu bishara, wa munzirina kuma masu gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, saboda kada ya kasance ga mutane suna da hujja akan Allah ba'da rusuli, bayan manzanni da aka turo. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. Wa fi qaulihi, da kuma a cikin faɗin sa da ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat, haqiqa mun aika manzanninmu da hujjoji. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka saukar da littafai a tare da su, wal mizana da ma'auni, liyaquma nasu bil qist, domin su tsayawa mutane da adalci, ma'ana su tsayawa su yi hukunci ga mutane da adalci. Wa fi qaulihi wa ayyuba isnada rabbahu, da kuma annabi Ayyuba lokacin da ya kira ubangijinsa ya ce an yi masaniyar durru, haƙiƙa ni cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahim, kuma kai ne mafi jin kai, kai ne mai jin kai kuma mai tausayi. Wa qawlihi wa fi qawlihi wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu aika a kafin ka baya ma'aikin Allah daga cikin manzanni, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face sun kasance suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, sannan kuma suna tafiya cikin kasuwanni dan neman kuɗi. Wa fi qawlihi wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa ayoyi bayyanannu guda tara, shine tis'a ayatin bayyinat. Fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum, ka tambayi bani Isra'ila yayin da ya je musu, ko da an ba su wannan abu. Sannan sai ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, ka tuna lokacin da muka riki alƙawari, shine wa iz akhadna minan nabiyina, ka tuna lokacin da muka riki alƙawari daga annabawa, mithaqahum alƙawarinsu, wa minka da kai ya ma'aikin Allah, wa min Nuhin da annabi Nuh, wa Ibrahim da Ibrahim, wa Musa wa Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan galiza, muka riki alƙawari daga gare su mai kauri, mai ma'ana mai ƙwari ko, liyas'ala sadiqina an sidqihim, domin a tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Wa addalil kafirina azaban alima, ya tanada ga kafirai azaba mai raɗaɗi. To sai ikhbarur rasul, ba da labarin manzo sallallahu alaihi wasallam an nafsihi akan karan kansa, wa an ikhwanihi da kuma akan ƴan uwansa, min al-anbiya'i wal mursalin, daga annabawa da manzanni, fi qaulihi a cikin faɗinsa, ma ba'asallahu min nabiyyin, ba wani annabi da Allah zai tura, illa anzara qaumahu, face yayi wa mutanansa gargaɗi, al'a'war al-kazzab, wanda yake mai ido ɗaya maƙaryaci, almasihad Dajjal, ana nufin masihud Dajjal. Ba wani annabi da aka tura sai da yayi mutanansa gargaɗi akan dujal. Wa fi qaulihi la tufadilu bainal anbiya, manzo Allah ya ce kada ku fifita tsakanin annabawa, ku ce wane yafi wane, wane yafi wane, dan wulakantarwa ake magana. Amma dan ba da labari wannan ba laifi ba ne, dan an ce annabi wane yafi wane, dan ka a ba da kafar barna, shi yasa aka ce kar ku dinga yawaita fifita tsakanin annabawa din. Wa fi riwayatin wa fi qaulihi kai, da kuma faɗin sa da ya ce lamma sa'alahu Abu Zar, lokacin da Abu Zar ya tambaye shi an adadil anbiya'i wal mursalin, akan adadin annabawa da manzanni, minhum ko faqala sai ce 120,000, su annabawa guda 120,000.
Wal mursaluna minhum, manzanni wanda aka tura a cikin su, salasu mi'atin wa salasatan wa salasata ashar kai, 313 ne. Wa fi qaulihi wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law anna Musa, da Annabi Musa zai kasance, ko kuma da a ce Annabi Musa kana hayyan zai kasance a raye, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, ba zai wadace shi ba face sai dai ya bi ni. Ko addini ba zai wadace shi ba da shari'a face sai ya bi ni tukuna a matsayin mabina, hakan ba zai wadace shi ba. Wa fi qaulihi zaka Ibrahim, ya ce ai wannan shine Annabi Ibrahim. Lamma qila lahu, lokacin da aka ce da shi ya khairal bariya, ko ya mafi alkhairin mutane, shine bariya, yan adam kenan. Tawadu'an minhu, sai manzo Allah ya faɗa saboda tawadu da gare shi, duk da shine khairul bariya din ko, sai ya ce ai ba ni ba ne, Ibrahim ne, Annabi Ibrahim ne. Wa fi qaulihi, da kuma faɗan sa da ya ce ma kana li abdin an yaqula inni khairun min Yunusa bin Matta, bai kamata ga wani bawa ya ce ni ne mafi alkhairi fiye da annabi Yunus dan Matta ba, shi ma dan tawadu ko dan kaka wulaƙanta annabi Yunus din. Wa fi ikhbarihi, da kuma a cikin ba da labarinsa sallallahu alaihi wasallam anhum, game da su annabawa, lailatul Isra, a cikin daren Isra'i, iz jama'u lahu, lokacin da suka taru a gare shi, hunaka a can Baitul Maqdis, shine hunaka bi Baitul Maqdis, a can wannan Baitul Maqdis din. Wa salla bihim, ya musu sallah imaman lahum, a matsayin limami a gare su. Kama annahu wajada fi samawati, kaman yanda ya samu a cikin sammai, ya samu annabi Yahaya wa Isa wa Yusuf wa Idris wa Harun wa Musa wa Ibrahim, wa akhbara anhum, kuma ya ba da labari akan su din. Wa amma ma'ana wa amma shahaduhu min halihim, da kuma abin da ya gani daga cikin halinsu, da an ba da labari a Isra'i, ya haɗu da annabi kaza ya ce masa kaza ko. Wa fi qaulihi, da ya ce wa inna nabiyallahi Dawuda, haƙiƙa annabin Allah annabi Dawud, kana ya'kulu min amali yadihi, ya kasance yana ci ne daga aikin hannunsa. Na ƙarshe shine imanul balayin, imanin biliyoyi, min albashari, daga cikin mutane, min almuslimina, daga cikin musulmai, wa gairihim, da wasunsu, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, min yahudin, na daga Yahudawa, wa nasara, da nasara, bi rusulillahi, da manzannin Allah sun yi imani da su. Wa tasdiqihim, da kuma gazgata su, aljazim, wanda yake tabbatacce ko, bi risalatihim, ga wannan sakonnin nasu, wa taqadihim, da kuma kudircewarsu, wa taqadihim kamalahum ko, wa taqaduhum kamalahum, da kuma yadda suka kudirce cikarsu su waɗannan manzannin da annabawa, wasifa'ullahi lahum, da kuma zaɓin ma'ana zaɓa su da Allah yi su waɗannan annabawan. To imanin biliyoyin mutane daga cikin mutane musulmai da wasunsu daga cikin Yahudu da Nasara da suka yi ga wannan manzannin, da gasgata su ko da suka yi, wanda gasgata tabbatacciya akan cewa su manzannin Allah ne, kuma suka ƙudurce su ne masu kamala cikakku, da kuma zaɓa ne, ma'ana zaɓin Allah ne, Allah ne ya zaɓe su. An gane? Za a tashi a dillatin akaliya ko? Bai da yawa. Ko za a yi shi ne?
Ai tsaye tafi
To, sai Riyadu Salim ko?
Kana da shi ko?
Hadisi na 32 ko? An Anas radiyallahu anhu, daga Anas a cikin babu sabar ko? Anas radiyallahu anhu kala ya ce marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi mar'atin tabki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen wata mata tana kuka, inda kabarin, a wajen wani kabari. Faqala, sai ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Faqala, sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani waje, fa innaka lam tusab bi musibati, domin kai ba a same ka da irin musibata ba ne.
Walam ta'rifuhu, bata san shi ba. Faqila laha, sai aka ce da ita, innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, fa annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai ta firgita a lokacin. Fa atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙofar gidansa. Falam tajid indahu bawabina, bata samu ko masu tsaron ƙofa ba a wajen wannan ƙofar. Free ta ganta ko ba masu gadi a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh,
31.
da biyu ne ko da biyu ne? Eh, kai anaka da ɗaya ne?
Shi sa ni ma na rikici.
To da biyu ne.
Ɗaya ne a nawa.
To an cinye wani ana ko? Eh. Falam tajid indahu bawabin, bata samu masu tsaron ƙofa a wajen wannan ƙofar gidan annabin ba ko sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce lam a'rifuka, bayan ta zo ta ce ai ban san ka ba ya ma'aikin Allah. Faqala, sai ce innama sabaru inda sadamatul ula, ai haƙiƙa haƙuri yana kasancewa ne a lokacin da musiba ta same ka a karan farko. Yanzu ai ladan ba za ki samu cikakken lada ba. Muttafaqun alai. Wa fi riwayatin li Muslim tabki ala sabiyin laha, tana kuka ne akan wani yaro nata da ya mutu aka binne shi, ta je kabarin tana kuka, ranta ya ɓaci ko da kuma damuwa da take, ta gaya annabi magana bata sani. Wa an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin hadisi kudusi, mali abdil mu'min indi jaza'u, bawa na mumini ba shi da wani sakamako a wajena, idza qabattu safiyahu, idan na ɗauke masoyinsa, min ahli duniya, daga cikin ma'abuta duniya, sun mahtasabahu, sannan ya nemi ladansa, illa aljanna, face aljanna ne wannan sakamakon nasa. An gani? Wa na Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an da'un, akan annoba. Fa akhbaraha, sai ba ta labari cewa annahu kana azaban, ta kasance azaba ce, ya ba'asuhu Allah ta'ala ala man yasha'u, Allah yake aika ta ga wanda ya so. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin, sai Allah ya sanya ta ta zamto rahama ga mu'minai wannan da'un din, annobar. Falaysa min abdin, babu wani bawa, ya qa'u fi da'un, da zai afka a cikin annoba, fayamkusu fi baladihi, ya zauna a cikin garinsa, sabiran, yana mai haƙuri, muhtasiban, yana neman lada, ya alama annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu, yana sanin cewa ba abin da zai same shi face abin da Allah ya rubuta masa, illa kana lahu mislu ajri shahidi, face ya kasance na da kwatankwacin ladan shahidi dalilin wannan haƙurin da ya zauna a cikin annoba. Rawal Bukhari. Wa an Anas radiyallahu an qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah madaukakin sarki, izabtu, ya ce qala, ya ce ko inji Allah din, izabtalaitu abdi bi habibataihi, idan na jarabci bawa da masoyansa guda biyun nan, idanuwansa kenan, fasabara, sai ya haƙuri, awattuhuma awattu minhuma aljanna, zan sauya musu da ma'ana zan sauya a gare shi da su wannan idanuwansa da aljanna. Yuridu ainai, ana nufin idanuwansa. Wa an Ata bin Abi Rabah qala, ya ce qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce da ni, ala uri kamra'atan min ahli aljanna, shin yanzu ba zan nuna maka wata mata daga cikin 'yan aljanna ba? Fa qultu bala, sai nace eh, nuna min wace mata ce. Kala, sai ya ce hazihi almar'atu sauda'u, ya ce wannan matar baka ita ce atatin nabiya, ta je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba da kansa ya ba da shaida ba ko sai da wani abu ya faru ya ce annabi ya ba da shaida cewa 'yan aljanna ce. Fa qala, sai ce inni usra'u, ni ina farfadiya, wa inni atakashafu, kuma ina yayewa, jikina yana yayewa in ne farfadiya. Fad'ullaha ta'ala li, tace ya ma'aikin Allah kai mun addu'a Allah ya bani lafiya. Kala, sai ya ce in shi iti sabarti walakil janna, idan kin so ki yi haƙuri kina da aljanna. Wa in shi iti da'autullaha ta'ala an yu'afiyaki, idan kin so kuma zan roƙa miki Allah ya baki lafiya, amma wancan an janye wancan abu ko. Faqala, sai ce asbir, zan yi haƙuri ga aljanna. Faqala, Sai ta ce inni atakashafu, to ina yayewa, tufafina yana yayewa. Fadu'ullaha an Allah atakashafa, to ka roƙa min Allah kada tufafina ya yaye ko da na yi farfaɗiyar. Fada alaha, sai ya roƙa mata, ya mata wannan addu'a, za ta ci gaba da yin farfaɗiyar a tsaftace. Sai ake nuna cewa masu farfaɗiya sun yi haƙuri su ma sakamakon su aljanna saboda wannan hadisi. Wa an kuma kala biyu ce ko, akwai ta aljanu akwai ta ƙwaƙwalwa ko. Ta ƙwaƙwalwa wasu aljanu ne suke buge mutum, bincike ya tabbatar da wannan, aljanu suna sa mutum farfaɗiya ya faɗi ya mimmiƙe ya awa ɗaya awa biyu. Wani in yi ma jikinsa za ga kamar dutse kamar itace baya lankwasuwa, ba za ka iya lankwasa kai ma irin gawan nan ta daɗe haka suke. In ba a san su ba, ba a sani ma sai a ce mutum ya mutu. Komai ba za ka iya control kamar ƙarfi. Sannan akwai ta ƙwaƙwalwa psychiatry ko ɓangaren psychiatry ana ba su magani in suka je wanda ƙwaƙwalwarsu ce ta taɓu sai su dinga yin wannan abin nan ɗin. To dole a dinga bambancewa, ka aje ana maganin aljanu ba ta aljanu ba ce, ana maganin ƙwaƙwalwa ba ta abin nan ba ce ko ta aljanu ce. To dole a je a bincike a ga wacce ce. Kamar Sani naka ko kaga shi ma ai ta ƙwaƙwalwa ce.
Ta ƙwaƙwalwa ce sa.
Eh Sani, amma ya samu sauƙi yanzu ba kamar da ba.
Baya faɗuwa gaskiya.
Eh sai dai a cikin bacci sai ta tayan mai ko sai bakinsa ya faffashe.
Ko ya fitsari ko ya wani.
Eh ya faffashe. To wannan larura ce mai matsala. Abin tausayi ne masu yin wannan. To shi yasa aka ba su wannan bonanza ɗin ko. To sai aka ce hadisi na gaba, wa an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an kala ya ce ka anni anzur ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ma'ana kaman ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haki yana ba da labari nabiyan wani annabi min al-anbiya daga cikin annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, da rabahu qaumuhu, mutanansa sun dake shi, fa admauhu, suka zuban masa da jini, wa huwa yamsahu dama, yana ya shafe jinin an wajihi daga fuskarsa. Ya kuli yana cewa Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na domin ba su sani ba ne. Annabi ma ai masa hakan ko a Da'ifa. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Sa'idin wa Abi Huraira radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ma yusibul muslima, ba wani abu da zai samu musulmi min nasabin na daga cuta ko nasab gajiya kai shine nasab ko abin da yake na daga wannan abin da yake da cutar da za ta same shi a jiko shine nasab gajiya. Wala wasabin ko cuta a jikinsa shine wasab ɗin. Wala hammin ko damuwa, wala hazanin, wannan hammin kunci kenan ko, wala hazanin ko bakin ciki, wala aza ko cuta. Aka ce cuta wannan wacce za da aka ce lam yaduru ko lam yaduru illa aza ko, ba sa cutar da su ta hanyar a jikinsu sai dai cuta ta baki, aza kenan ko. Kuma ana kiran azama abin da zaka taka, aka ce hatta shaukata ko, kamar yadda za mu karanta hadisin. Wala gammun ko kunci, hatta shaukata, hatta kaya yashakuha da zai taka ta, illa kafara Allah biha min khadayahu, face Allah ya kankare masa zunubinsa dalilinta daga wancan hammu da gammun da karbun da wajadu ko, duk bakin ciki ne a larabci ko, alwajadu alkarbu alhammu ko, da ana kiransa da wannan. Ya asaf ko, akwai asaf ma, wa ya asafa ala yusufa ko, wa biyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kazim. Haka kazim ma alkazamu ko, shi ma yana da yawa. In aka tsaya kama guda 50 sunayen bakin ciki ko, sunayen zaki guda 50 ko, sunayen farin ciki, sunayen soyayya ko, shi ma da yawa. Akwai littattafan da aka ware kama alhubbu ko, alhanana ko, ashagafu kad shagafa hubba ko, alwajadu ana ce masa wajadu ma ko, alhawa, duk dai gashi nan ɓangaren luga kenan.
Basi shi ma baƙin ciki ne kenan.
Eh basi ba bakin ciki kenan.
Ala inna ma ashku basi.
Eh basi wa huzni ko. To kaga yana da yawa. To saboda haka vocabulary yana da kyau irin karanta wannan littafan. Za mu samu dai a samu irin wannan littafin da yake ba da kalmomi da yawa akan kalma guda ɗaya, kamar soyayya misali, sai ba da kalma guda 30 ko akan wannan da ka ganta a nan, kuma kowace akwai inda ake sata, kamar da aka ce qad shagafa hubba ko, ita waccan Bilqis ɗin ko, wannan kai matar Imratul Aziz, Ana nufin tsananin soyayya ta mutuwa ita ce shagaf ɗin, wannan soyayyar mutuwa ko irin ta take wannan Yusuf alaihi salam. To in ka ji an ce shagaf, to ka san an kai ƙarshe a soyayya.
Ana irin wannan soyayya amma cuta ce ko?
Eh.
Cuta ce ko? Irin wannan soyayya.
Me soyayya? Eh, wannan ta zama iftila'i kuma ko. To wannan soyayya ce ta ƙarshe fa ya sa aka lissafa aka sifanta da wannan a shagafu ko kai a hubbu kake ko wataƙila ko ko alkarbu ko kuma algamu. Saboda haka shi yasa ta mutu ma take yanka hannu ko a kansa take yanka hannu, wannan ma suka yanka hannu su wannan matan ko an gane.
Na'am.
To shine aka ce na hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu an. Eh, a lokaci yayi, to shikenan.
Nawa ga wata?
Eh.
Sai Iliya.
Eh, bulugu ko bulugu, ina bulugu?
Lokacin bulugu ba mu da muƙaddima. Ba mu da muƙaddima. Muna da shi amma ba mu da shi.
Kana da muƙaddima ai zai wahala idan kana da
An kusa.
Sun yanke muƙaddima.
ya
Juhud Ibn Hajar al-ilmiyya ko ma'ana ƙoƙarin Ibn Hajar na ilimi da yayi. Tasdur Ibn Hajar lil aqra'i wat tadris wal imla fil madaris wal majalis.
Ba kuma sai malam
Aka ce Ibn Hajar ya aikata abin da yake aqra ko
Kabiru ya bani wannan Gaskiya la ya Muna da shi amma ba mu da shi.
ƙuri'a wajen karantar da shi ilmi, wa tadris da karantarwa, wal imla da kuma imla'i, fil madaris a cikin makarantu, wal majalis da majalisai.
Ni ma babu ana.
Wa abta bidaril adl, sannan yayi fatawa a cikin Darul Adl. Wata walla mashaikatu adadin min al madaris, sannan ya jibinci malanta a wasu adadi daga cikin makarantu ko wal kiɗaba fi adadin minal jawami, da kuma yin huɗuba a cikin wani adadi mai yawa daga cikin masallatan juma'a yayi shi Ibn Hajar.
Shi za su kama shi.
Kamata walla qada'ul aqdiyya bidiyaril misriya, kamar yanda ya jibinci a yin hukunci a matsayin alkali a garuruwa na Misriya ko. Fa bin nisbati litadrisi, ɓangaren abin da ya shafi karantarwa na Ibn Hajar, faqad darasa fi madarisa adida, hakika ya koya a cikin makarantu da yawa, mawadi mutanawwi a ɓangaren maudu'i maudu'i kala kala. Fadarasa fiqha, ya karantar da fiqhu bil madarasati, bil ma'ana bil madarasati sheku, ma'ana shekuniya ko a makarantar shekuniya, wal madarasatil al menene karubiya ko da kuma makarantar karubiya albadariya, wa bil madarasati sharifiyya a sharifiyya alfakhariya, duk ya karantar da fiqh a waɗannan makarantu. Wal madarasati salihiyya annajamiyya, ita ma ya karantar. Wal madarasati as-salahiyya al-mujawarati lil Imam Shafi'i, wacce take da makota da shi Imam Shafi'i ko. Wadarasa aidan, sannan ya karantar da alhadith, ya karantar da hadisi bil madrasatil jamaliyya aljadida wal madrasatil baibarasiyya ko wal madrasatil jamaliyya almustajjada ko almustajjada wal hasaniyya wal madrasatil zainiyya wa shekuniya wa jami' Ibn Tulun, da kuma Jami'u Ibn Tulun, wal qubbatu al mansuriyya. Wata walla mashaykatu dirasa al baibarasiya, sannan ya jibinci shugaban makarantar baibarasiya ko wa nazaraha fi zamanil mu'ayyad, sannan ya yi abin da yake darakta ko a wani lokaci wanda yake sananne ko kuma ɗan lokaci kaɗan. Wadarasa tafsira, sannan ya karantar da tafsiri bil madrasatil husainiyya wal mansuriyya, a makarantar husainiyya da mansuriya. Wa tasduru lil isma'i bil madrasatil muhammadiyya ko kuma muhammadiyya, Ya karantar da isma, shine karantawa ta sauraro, a makarantar Mahamudiyya. Wa min al-jadiri bizikri, abin da ya cancanci a ambata an tadris, akan karantarwa ko da shi Ibn Hajar yayi fil madarisi, a cikin makarantu, waqati izin, a wannan lokacin, kana lahu sha'anun azim, yana da sha'ani mai girma. Wala tu'ta muhimmatu tadris illa ila ulama ko ba a ba da mahimmanci na koyarwa sai ga zuwa ga wanda suke malamai. Wa qadimtazat durus Ibn Hajar bil huyuyya ko watan biya. Sannan kuma abin da ya fi karantarwa, abin da ya fi yawa wanda ya karanta daga cikin darasussuka shi Ibn Hajar shine a wannan huyuyya kuɗin da kuma tambihi ko at-tanbih ala at-tanbihu ala mishkilati fikiriyya, yayi tambihi akan matsaloli na fikiriya. Fataqatara al-ulama'u fadalan an at-tullabi ala huduriha, aka ce sai malamai suka dinga zuwa wannan darasin da ɗalibai suna halatta wannan darasin nasu. Wa kanat dariqatuhu fi ilqa'id durusi mutamayyiza ko mutamayyiza an akranihi, hanyar da ya kasance yana karantar da darasussuka ta bambanta akan wanda suke sa'anninsa na malamai. Wa kana yazharu fiha janibul ibda' bin nazri lima yusiruhu min masail, ya kasance yana bayyanawa a cikin karantarwarsa wani ɓangare da yake kawowa sabo ta hanyar nazari da kuma lima yusiruhu min masail, da abin da yake kawowa na mas'aloli da koma alal istinbat, wanda suke tsayuwa akan istinbadi, wa tashkiki, da kuma abin da aka samu kokwanto, shakka kenan, wa naqad, da kuma naqadi, warware maganar wani a zo a yi naƙadinta. Walizalika, saboda haka wasafuhu bizzaka, suka siffanta shi da mai ƙwaƙwalwa, wa laqabuhu bi ahsanil alkaf, sannan kuma suka yi masa laƙabi da mafiya kyawun laƙabai, wa huwa jajirun biha, kuma ya cancance su. Ko na ƙarshe, wa bin nisbati lil imami lil imla'i, kai ɓangaren abin da ya shafi imla'i, faqad ba da Ibn Hajar al imla'a fi sana, Ibn Hajar ya fara imla'i a shekara ta 808 hijiriya, haisu amla kitaba al-imta'u bil arba'ina al-mutabayina as-sima, ta yadda ya imla'in wannan littafi na al-imta bil arba'in ko min hadisihi, daga hadisinsa, an shiyukihi bi shekuniya. Wa fi sana, a shekara ta 809 kuma, amla bi shekuniya, a wannan makarantar ya karanta ashariyat ko ina as-sahaba ko ashariyatu sahaba, hawali 100 majlis, wanda ya kai majalisi guda 100. Kai wani almajirin ba gajiya ne, ya daɗe fa, ya kai wajen minti a wannan hawalai 100 majalis, ya yi wajen majalisi guda 100 fi muddati sanataini, a tsawon shekara 2. Wahiyal musammatu bil isaba, shi ake kira da al isaba bil istimla ko na al Izzu Abdussalam al Baghdadi. Wa aqada majlisan bi shekuniya, sannan ya kulla majalisi a shekuniya fi sana, a shekara ta 810 hijiriya. Wa amla fi rahabi fi Rajab, kai ai akwai gaba da za a tsaya ga can. Yayi imla'i a cikin shekarar Rajab ta 811 bil madrasatil jamaliya, a makarantar jamaliya, bi rahabatil idi, a filin idi. Shikenan ko bai karasa ba dai, muka zo za mu ci. Na shi ma muqaddima za a daɗe ana yi fa.
Duk iri ɗaya ne ko duk kuna da shi. Sifatu salatin nabi
Wanda suka yi
sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslim ka annaka taraha ko daga kabbara zuwa sallama kaman kana ganin ta aka siffanta mu ita sallah annabi ko sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Sallu kama ra'aytumuni usalli na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatu daba'atul jadida. Muqaddima ta bugu wanda yake sabo. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. Akwai anaku. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci, ala rasulillah, abusa ma'aikin Allah, wa alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa man ihtada bi hadihi, da wanda ya shiryu da shiryarsa, wa sallallahu ko wa salla bi salatihi, sannan kuma ya salla da irin sallarsa ko kuma ya ɗauki na salati ɗin ko ya salati da salatinsa ila yawmiddin, tunda sallah ne, wa salla bi salati ko ya salla da irin sallarsa ila yawmiddin, zuwa ranar sakamako, yawmu ma'ana yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba za ta amfana ba ko 'ya'ya, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka. Amma ba'ad, bayan haka, fa hazihi daba'atun jadidatun likitabi, ya ce wannan bugu ne wanda yake sabo ga littafi na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qad a'attu an nazara fiha, ya ce na dawo na yi nazari a cikinsa, ba da an maza ala daba'atil ashira minhu, bayan bugu na 10 ya wuce game da shi wannan littafin, na hawa ashara sanawat, kwatankwacin shekaru 10 da suka wuce, ya dawo ya nazari akan bayan an yi bugu na 10. Ma'ana lam yatayassar li zalika, hakan bai sauƙaƙa a gare ni ba, illa fi hazihi sa'a, sai a wannan lokacin. Wa qad kanat dubi'at sana, ya ce hakika an buga shi a shekara ta nawa? 1401 hijiriya. Summa jara al-maktab al-islami alaiha fi kulli taba'ati allati tatluha ko a ma'ana tatluha. Sannan sai maktabatul Islami dabarari na musulunci suka ci gaba da gudanar da shi wannan littafin fi kulli taba'at, a cikin kowane bugu da ake yi daga cikin tun daga bugu na 1, na 2, na 3 har na 10 ko allati tatluha, wanda suke biyo bayan su. Ba'aduha taswiran bil afsat ko wani sashi daga cikin su wanda aka suranta, wa ba'daha saffan min jadidin, wasu kuma suna sifanta su, suna jera su daga abin da yake sabo ko. Wa fiha akhda madba'iyya kasira, ya ce to a cikin su akwai kuskure na bugu da yawa. Laisa yahum, ma'ana yahummuna al'an at-tanbihu ala al-kasiri minha, ya ce amma a nan ba abin da yake zai himmance mu ba ne wanda za mu yi tambihi akan da yawa daga cikin su, ba abin da ake buƙata yanzu ba kenan. Wa hasbuna tanbihu ala khada'in wahidin, ya ce ya ishe mu mu yi ƙarin bayani akan wani kuskure guda ɗaya, li ahammiyatihi, saboda muhimmancinsa, min jihatin, a ɓangaren ko, wa li annahu waqa'a fi ziyadatin, domin shi ya afku ne a cikin ƙari da aka yi, lam takun fi daba'ati sabi'a, wanda bai kasance a cikin bugu na bakwai ba. Fa zahabtu fa'idatuha, sai fa'idar ta ya tafi, wannan bugu din ba a samu wannan fa'ida din ba, liqillatin, saboda karanci, aw jahalin, ko jahilci, man yashrifu ala tashihi at-tajaruf fil maktabatul Islami, ga an samu karanci ko jahilci ga wanda yake kula da gyara wannan abin da yake littafin fil maktabatul Islami din ko, sai faɗi wannan. Fa innahu al'ana laysa kama kunna na'ahidahu, ya ce shi a yanzu ya kasance kama, ma'ana ba kaman, ma'ana fa innahu al'ana laysa kama kunna na'ahidahu qabla 10 sanawat, ya ce to shi yanzu ya kasance ba kamar yadda muka san shi kafin shekara 10 ba, shi wannan littafin. Tilkal fa'ida wa ziyada, wancan fa'ida da kuma ƙarin, hiya ƙauli, Abin da zai gaya ma wannan ƙarin, wannan fa'idar da aka cire da wannan ƙarin da aka shine ƙauli faɗi na al'ati da zai zo maka a shafi na nawa? 180. Fi akir tambihi, a ƙarshen tambihi da ya tatal qunutu fil wutr, a ƙarƙashin kunuti na wutri ko, to an samu wannan gyaran da sun mastadaraktu fa qultu, sannan sai yayi istibana ya kawo, sai ya ce ilak zuwa ƙarshe za a zo a karanta. Wa ma a ƙauli haza, tare da wannan zancen nawa, fi kulli ɗaba'ati, a cikin kowanne bugu, almusharu ilaiha, wanda na yi nuni zuwa gare shi, fauqa tanbihil musharu ilai, a saman ƙarin bayani da na yi zuwa gare shi, la ta hatahu, ba a saman sa ba ko ba a ƙarƙashin sa ba kai. Wa aidan faqad saqada minhu qawli fi awwalihi, ya ce kuma sannan an samu faduwar ko kuma rashin samun wani zance nawa a farkonsa ko sun mastadaraktu, sannan sai na riska, faƙultu, sai na ce fasadal ma'ana, ma'ana ta lalace, wada'atul fa'ida, sannan fa'idan mata babu ita ko ta lalace. Wa mislu hazal khada, misalin wannan kuskure, wa gairuhu, da waninsa, mimma sayati zikiruhu, na daga wanda ambatansa zai zo, kana min ad-dawa'i ila alla ata'awanu ma'al kutubi al-islami, ya ce to wannan shi ya sanya ni zuwa rashin neman taimako ga littafai wanda suke na musulunci ko al-maktabu kai al-maktabul islami. Saboda haka, saboda dalilin da aka samu na wannan kuskure, yasa bai sake neman taimakon wannan maktabatul islami din ba wajen gyara wannan littafi. Fi ɗaba'ati, ma'ana fi ɗaba'i kutubi, a cikin buga littafi na, wa nashriha, da yaɗa shi, ba da hijirati min Damashq ila Uman, bayan hijirata da ne daga Damashq zuwa Uman, illa qalilan, sai dai kaɗan ko ya nemi taimakon. Sun ba amsaktu an zalika, sannan sai na kame ma daga hakan neman taimakon bilkulliya baki ɗaya. Shine sun ma amsaktu an zalika bilkulliya hina ma balaga sailu zuba ko wannan karin magana ne Laraba. Hina ma balaga sailu zuba, me ake nufi? Lokacin da al'amari ya tsananta ya ƙetare iyaka, abin da ake nufi kenan.
Inda tura ta kai bango.
Ko eh?
Inda tura ta kai bango kenan.
Eh, shine mana, eh, da a dunkule kenan ko tura ta kai bango, al'amarin ya caɓe ko ishtadda al'amra hatta jawaza al-hadda kenan, abin da ake nufi kenan. Hina ma balaga sailu zuba. Wa aswa'u min zalikal kada, mafi muni daga cikin wannan kuskuren, annahu saqada min akhirid du'a, an samu ma'ana saƙaɗi ko a ƙarshen addu'a al'ati wacce za ta zo bi raƙam da namba ta 9, shine shafi na 94. Yayi? Ko a ƙar lokaci ya ko? Kuma akwai bayanuka na Imamu ma'anan jagororin na mazhabobi guda huɗu ko da akwai bayanukan sa, yana da muhimmanci za mu Abu Hanifa rahimahullah ko Imam Malik ko da akwai Malik Anas ko Ash-Shafi'i, duk za su yi ko duk kafin a shiga littafi da za a yi wannan. Imam Ahmad ko shi ma
Lokacin ya yi.
Na sai tarkul ittiba'i ba'da aqwali a'imma ittiba'an li sunna ko. To Ishmawi ne? O sira ne? Shafi na nawa ne? An kusa gama ko? Na? To zance ya ƙare kenan. Shafi na nawa?
A wannan dai shafi na 56.
47? Yawa, to yawa na gaba.
Eh, hijratu ali bait a bashi ne. Eh, 46 ne. Dukulur Rasul sallallahu alaihi wasallam Madina, shigar Annabi sallallahu garin Madina, nuzuluhu saukarsa shi ma za a yi bayani. Sannan hubbul ansari lil muhajirina, soyayyar mutanen Madina ga muhajirai, ikwatul Islam, yan uwantaka ta musulunci. Lamma da kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam Madina, lokacin da Annabi sallallahu ya shiga garin Madina, kana la yamuru bi baitin, ya kasance baya wucewa ta wani gida min buyutil ansar, daga cikin gidajen mutanen Madina, illa sa'aluhu, face sai sun tambaye shi, sun roƙe shi an yanzila indahum, da ya sauka a wajensu. Fa nazala inda Abi Ayyub al-Ansari, saboda haka sai ya sauka a wajen Abi Ayyub al-Ansari, domin dabba ya ce da'aha ko fa innaha ma'aura, ƙyale ta, umarta ta akai, sai ta je inda za a sauka sai ta kwanta. Fi dauril asfal, a hawa na ƙasa ko, liyakuna arfaqu bime bi za'irihi, domin ya zamto shine mafi sauƙi ga masu kawo masa ziyara. Da yana sama ko, sai ce to bari ya sauko, mazala ya sauko dan a wanda zai kawo ziyara ya samu sauƙin zuwa, tunda shi sa yi bai kamata a ce shi yana sama manzo Allah yana ƙasa ba ko, ce hau sama ya ma'aikin Allah ko, ina sama kana ƙasa, ya ce to annabi ya hau sama, kuma sai manzo Allah ya sauko saboda sauƙaƙawa masu ziyara. Wa qad kana al-ansaru yuhibbuna man hajara ilaihim, Ansarawa mutanen Madina sun kasance suna son wanda suka hijira zuwa gare su, wa yusirunahum, suna fifita su ala anfusihim, akan kansu, hatta innahum tanaza'u fi nuzulihim, har sai da suka dinga jahayya wajen saukar su ko, wani ni zan sauƙi wani, wani ni zan, ai ta jayayya. Fa hakkamu alqur'ata bainahum, sai suka yi hukuncin ƙuri'a a tsakaninsu, sai a yi ƙuri'a, wanda ya ci sai ya ɗauki wani a matsayin abin nan ko. Yanzu mutane suna gudun baƙo ko, amma su neman baƙon suke ko, ka sauke shi a gida. To yanzu ba a so ma sai a ta abin nan ko, ya aka yi baƙo ya zo, sai ka kira ka faɗa ko kafin ka zo. Fama nazala muhajirun ala ansariyun illa bil qur'a, abin da ya kuma kenan, ba wani mutumin da yake mutumin Makka da zai sauka ga wanda yake mutumin Madina sai ta hanyar ƙuri'a. Summa inna rasula sallallahu alaihi wasallam akha bainahum, sannan manzo Allah ya kulla yan uwantaka tsakaninsu, ukuwatan islamiyatan, yan uwantaka ta musulunci. Aka ce allafat qulubahum, wacce ta haɗa zukatansu, ita wannan yan uwantaka musulunci ko yan uwantaka ta musulunci. Waja'alatha ka shay'il wahid, ta sanya su kamar abu ne guda ɗaya. To sai aka ce a kulasa nazalan nabiyu inda Abi Ayyub al-Ansari, annabi ya sauko wajen Abi Ayyub al-Ansari, wa akha bainal muhajirin wal ansar, ya kulla yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. Mutanen Madina ko wannan kai Makka da mutanen Madina. Hijratu ali baitin, hijirar iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai man'ul mustad'afina, hana masu rauni da aka yi wajen yin hijira. Sai asulul qunuti, asalin yin qunuti. Sai hummal Madina, zazzaɓin Madina. Lamma staqarra annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, lokacin da annabi ya tabbata a garin Madina, arsala fi talabi man takhallafa min ahlihi, sai tura a nemo waɗanda ba su zo ba, wanda suka ma'ana ba su sun yi hijira tare da shi ba daga cikin ahalinsa. Fa kharaja ma'ahum, sai ya fito tare da su sauran iyalan da ba su hijira ba, shine Abdullahi bin Abi Bakar. Wa qad mana'a mushriku Makka ba'da al-mustad'afin min as-safar, aka ce hakika wasu ma'ana mushrikan Makka sun hana wani sashi daga cikin masu rauni wajen yin wannan tafiya din. Wa azabuhum, suka azabtar da su azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Fa kana rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya kasance yad'u lahum, yana yi musu addu'a fi wutril isha'i, a cikin wutri na isha'i, wa salatu subhi, da sallah asuba. Ba ma'ana wannan lahum wace addu'a yake musu ko ta alkhairi kenan ko, ba ce alaihim ba, ai wannan ƴan wannan dangin nasu yake addu'a Allah ya kuɓutar da su, sai yake musu addu'a a cikin wuce na isha'i da asuba. Ba'da ruku'i, bayan ruku'i ake a qunutun nawazil, akwai qunutul wutr.
Shi wannan kafin a yi ruku'i ake, bayan ka gama karatu sai kai alqunut, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afi, ko shi kuma wancan qunutun nawazil sai ka yi ruku'i ka dago, sai ku roki abin da yake damu, ba wata addu'a da aka keɓance. Wa qablahu, da kuma kafin sa. Wa haza aslul qunut, wannan shine asalin alqunut. Za mu kulasa ko zaka ce ba asar rasulu sallallahu alaihi fi dalabi man takal
Wa ashabu kasir.
wa asaba kasiran min almuhajirin humma, sannan zazzaɓi ya samu da yawa daga cikin mutanen muhajirai lokacin da suka shigo na bakunta garin, fata su bata saba da wannan ba, sai zazzaɓi ya kama su. Fada an rasulu sallallahu alaihi rabbahu, sai annabi ya roki ubangijinsa bi naqliha, da a ɗauke wannan zazzaɓin. Sai aka ya tafi aka dunkule shi kamar macijiya, ya koma garin Madina ya dunkule ya nannaɗe zazzaɓin gaba ɗaya. Fastajaba Allahu du'aahu, sai Allah ya amsa addu'arsa. Alkulasa shine bu'isa ar-rasulu fi talabi, sai dai ba asa mako ba asar rasulu fi talabi man takallafa min ahli, annabi ya aika wajen neman wanda ba su zo ba, ba su halarci hijira ba daga cikin iyalansa. Waja'u, sai suka zo ma Abdullahi, ba Abdullahi ba, ma Abdullahi bin Abubakar, tare da Abdullahi dan Abubakar. Wa mana al-mushrikuna al-mustada'afin, sannan mushrikai sun hana wanda suke masu rauni an yuhajiru, da su yi hijira. Fa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum, annabi ya kasance yana musu addu'a. Wa hadha aslul qunut fi salah, wannan shine asalin alqunut a cikin sallah ko. Za mu zo kulasatu dawr Thani, shine na ƙarshe ko. Akwai darasi guda ɗaya ma dai da ya isa karin nabi ko. Za a gama sati mai zuwa Allah ya. Sai Ishmawi.
Shi ma ko
Babu aqsamil miyah, babun rabe-raben ruwaye, allati yajuzu minha alwudu, waɗanda alula ta halatta daga gare su. Ilam, ka sani, wafaqaka Allah ta'ala, Allah ya datar da kai madaukakin sarki, annal ma'a, haƙiƙa shi ruwa, ala ismain, yana akan kashi guda biyu: makhludin, wanda yake cakudadde, wa gairu makhludin, da wanda yake ba cakudadde ba, ma'ana wanda aka cakuɗa shi da wanda ba a cakuɗa ba. Fa amma ghairul makhlud, amma wanda yake ba wanda aka cakuɗa ba, fa huwa dahurun, shi mai tsarki ne. Wa huwa al-ma'ul mutlaq, shine ruwa sakakki, yajuzu minhu al-wudu, wanda alula ta inganta daga gare shi, sawa'un nazala minas sama, shin ya sauka ne daga sama, aw naba'a min al-ard, ko ya bubbugo daga ƙasa. Wannan shine dahurin din. Wa ammal makhlutu, amma wanda yake cakudadde, idza tagayyara ahadu awsafihi thalasa, idan ɗaya daga cikin wannan sifofin nasa guda uku suka canja, launihi, kalarsa, aw ta'amihi, ko ɗanɗanansa, aw rihihi, ko warinsa, ko ƙanshi kenan, bi shay'in, da wani abu, to fa huwa ala qismaini, shi ma yana akan kashi guda biyu. Taratan yaktalitu bi najisin, wani lokacin yana cakuduwa da najasa, fa tagayyaru bihi, sai ta canja shi. Fal ma'u najisun, to ruwan mai najasa ne, fala yasihu minhu alwudu, alula ba ta inganta daga gare shi irin wannan ruwan. Wa illam yataghayyar bihi, amma idan bata canja shi ba, fa in kana al-ma'u qalilan, idan ruwan ya kasance kaɗan ne, wa najasatu qalilatan, najasa kuma kaɗan ce, kuriha alwudu'u minhu, an karhanta alula daga gare shi. Alal mashhur, a bisa shahararren zance, karanta Taysirul Allam ko sharhi na Umdatul Ahkam, diya irin waɗannan bayanuka a kowane hadisi. Wa taratan, wani lokacin, yaktalidu bi dahirin, yana cakuduwa da abu mai tsarki, fa ya tagayyar bihi, sai ya canja da shi wannan abun ko. Fa in kana ɗahiru, idan abun ya zamto mai tsarki ne, fa in kana Ɗahiru mimma yumkinu al-ihtirazu minhu, idan wannan abun mai tsarkin ya kasance daga irin abun da za a iya kiyayewa ne daga gare shi, kalma'il makhluti biza'faran, Kamar wanda ya cakudu da turaren za'afaran, wal ward, da wardi ko turaren ward, wal ajin, da kulli, wa ma ashbaha zalik, da abin da ya kama da haka. Fa hazal ma'u dahiru fi nafsihi, to wannan ruwan mai tsarki ne a karan kansa, gairu mutahhirin da gairihi, amma ba mai tsarkake waninsa. Za a iya zuwa a yi abinci da shi ko wancan kuma za a iya sauran abubuwa ko da shi. Fa yusta'malu fil adat, za a yi amfani da shi a cikin al'adu, min ɗabakin, na daga dafa abinci, wa ajinin, da yin ƙulli, wa shurbin, da sha, wa nahwi zalik, da makamancin haka. Wala yusta'malu fil ibadat, ba za a yi amfani da shi a cikin ibadu ba, la fi wudu'in, ba a cikin alwala ba, wala fi gairihi, ko waninta. Wa in kana mimma la yumkinu al-ihtirazu min, idan ya kasance daga cikin wanda ba za a iya kiyayewa daga gare shi ba ne, abin da ya cakuɗu da ruwan, kalma'il mutagayyaru bisabikha, kamar ruwan da ya cakuɗu da kanwa, a ruwan yana ɗanɗanon kanwa, awil ham'a, ko taɓo, ko aw na hawi zalik, ko makamancin haka. To wannan kaga ai a wajen ne haka ba za a iya kiyayewa a ce ruwan ya daina wannan ɗanɗanon kanwa ɗin ba, sai amfani da shi haka. Awil jari ala ma'adani, ko kuma ruwan da yake gudana akan ma'adani, shine zarnikin ko shine ya wannan kai ya ko kuma abin da yake dutse ne wanda yake da kala kala ɗin nan ko, shine ma'adanin zarnik, irin masu kala kala duwatsun nan. To kaga ruwan yana iya canjawa ko ya kala wannan. Aw kibrit, ko kuma yaqut, aw na hawi zalik, ko makamancin haka. Fa haza kulluhu, wannan baki ɗayansa, dahurun, mai tsarki ne, yasihu minhu alwudu, alula tana inganta daga gare shi, wallahu a'lam. Abash. Sai na wadi ko? To An-Nahw al-Wadih shi kuma shafi na nawa? Kun gano? Kamar na 43?
43 ba a ƙarasa ba.
Eh, shi ne ko? Tamrin na uku?
Na biyu.
A na biyu za a tashi?
Eh, na ɗaya aka yi.
To sai aka ce tamrini na biyu, atimimil jumal al'atiya, ka cike jimloli masu zuwa, bi wadi fi'ilin mudari'in mula'imin, ta hanyar sanya fi'ili mudari'i wanda ya dace, washkul akira, sannan ka yi wa ƙarshensa wasali.
Eh.
Yasurruni an tazurani ko misali, yana faranta mun ka ziyarce ni, ba sa aka kawo mudari'i ba ko wanda ya dace da zuwan an allan izan kai da muka magana ko wanda suke na wasu akwai jawazim ko za mu zo nan gaba.
Kai. La. Lokacin magana.
A wannan ya kashe wannan ne? Ai bai kashe wannan. Kai ƙyale ta je ka kakka zo kashe kuma. Na biyu, ya akulul insanu, mutum yana ci, kai me? Dan me? Dan me kake cin abinci?
Yeah.
Kai ya isha ko? Ko kai ya haya? Ko? To duk yana ɗaukan dan ya rayu ko? Na uku, alhusudu, alhasudu kai mai hasada, lan me?
Lan
Lan ya fuza? To na huɗu, alal musafiri, akan matafi.
Ya buluga.
An me?
Ay ya buluga. Ya buluga.
An ya buluga, a ba zai. Alal musafiri an yasduka?
Yasila kamar
Ya isa? To ya isa zuwa ga an mene? Ya zo da ko an yi zawida ko?
Yasila.
Eh, an yi zawida mana ko? Eh, yayi guzuri shine an yi zawida ko? Abin da yake kansa kenan ko? Na biyar, ishtaraitu manzila, na siyi gida ko? Kai me? Askuna dan zauna ko? Na shida, in utta ila zambi, Idan ka koma zuwa ga aikata zunubi, falan me? Falan taflaha ko? Tunda mudari aka ce ko? Falan taflaha, ba za ka rabauta ba. Na bakwai, ya harusul fallahul arda, manomi yana gona, yana noma gona, kai me? Ya zara'a ko? Kai ko kuma kai ya su da ko? Eh, dan ya kai ya hasu da kai. Eh, dan ya girba ko? To sai na takwas, yargabu tajiru, ɗan kasuwa yana kwaɗayi fi an yabra'a, eh, to me riba? Yarbaha ko? Fi an yarbaha, ba shi ne kwaɗayinsa ba, ya samu riba. Na takwas da ya kamata duk ku dinga yi a gida. Yu'lamul aina, ido yana ciwo ko? An me? Ido yana ciwo, yana raɗaɗi. A kan me to? Eh? An yabkiya? Eh. Eh, idan ya kuka? Na 10, a tilmizul kaslanu, ɗalibi wanda yake kasalalle, lan me? Lan. Lan yanjaha? Eh, ba zai nasara ba ko? Na 11, yasduqu tajiru, ɗan kasuwa yana gaskiya, kai me? Eh? A'a, kai me? Yana gaskiya me dan? Eh, ko ya fuza ko yubarak ko? A sa masa albarka ko? Eh. Kai yubaraka ko? Sai tunsha'ul fanadiku, ana buɗe restaurant ko? Kai me? Haka ce tunsha'u shine ana buɗe sababbi ko? Na wannan restaurants da ake na sayar da abinci. Kai me? Ya akula? Ko tu'kala, tu'kal ko? Saboda a ci abinci ko? Tubuna sujun, ana gina kurkuku ko? Prisons ko da yawa. Sujun kenan ko? Kai me? Dan me ake gina prison ko? Eh? Kai yittaka ko? Kai yittaka da a kiyaye ko? Almujrim shine criminal ko? Eh, a kai aka ce ai. Kai saboda ko? Yuttaka ko? Eh, yuttaka zam ko? A kiyaye zunubi ko? Ko an kai ya tajannaba ko? Ya tajannaba zam ko? Sai la yastadi'ul a'ma, makaho ba zai samu dama an me? An yamshiya ko? Eh, an yamshiya ko an yara ko? Eh, awai zai iya tafiya ko? Ashe ba gurgu ba ne ko? La yastadi'ul a'ma an yara ko? Eh, ko an yi busira ko? Ko an yanzura ko? To sai na uku ko? Sai ajib anil jimalil atiya bi jimalin tabtadi'u, kowace za ta fara tabtadi'u kullu wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikin za ta fara bi fi'ilin mudari, da fi'ili mudari masbuqin bi izan, wanda aka rigaye shi da izan. Sai ka ce sa'uhudi ilaika kitaban, da sannu zan baka kyautar littafi ko? To an fara izan ɗin zai fara zuwa ko? Izan kaza ko? Izan, to me za ka ce? A sa'uhudi ilaika kitaban ko? Zan baka kyautar littafi. To ana so ka kawo izan a farko.
Idan
Eh, izan tajidani mafruhan ko? Izan tajidani mudi'an misali. To sai ya ce sa'uhudi ilaika kitaban, zan baka kyautar littafi ko in haka ne. Sa'azra'u nakhlan kasiran, zan shuka bishiyar dabino da yawa. Kamar ka ce shi ma ka ce wani abu kamar misali a wannan filin ko kaza ko? Wannan filin hazal Hazal midan wasi'un ko? Hazal midan wasi'un. Sai ka ce izan sa'azuru nakalan kasira. Tunda ka ce wannan filin mai faɗi, to idan haka ne zan shuka bishiyar dabino da yawa. Kun gane? Sa'amtatu uku? Sa'amtani'u anil mizah. Zan daina yin mizahi, kakaci, wasa. Ko? Shi ma sai ka ce to zan daina yin wasa idan aka yi hazal waladu ko kuma
Ƙarami kakaci.
Barkwanci ko? Shine mana. Ba manzala yana mizahi ba ko? Wata mata ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, ka roƙa mun in shiga aljanna. Sai ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta kama kuka ko? Sai manzo Allah ya ce a kira wata, bata karanta inna an sha'ana hunna in sha'a ba fa ja'alna hunna abkara. Ana nufin sai an gyara ta, an kintsa ta ko? Bayan da take tsohuwan nan ba an gyara ɗanɗananta, an komai halittar. To kaga wasa ya mata, amma shi na gaskiya yake bayan na ƙarya. To shine almizah. Ya akulu aliyun kasiran, Aliyu yana ci da yawa, sai ku nemo da kanku. Sai sata menene?
Satadhhaba.
Satal'abu mene firqatuna ko gadan, tim ɗinmu zai yi wasa gobe ko? Shine firqa ɗin. La yanamu hadha diflu illa qalilan, wannan yaro baya bacci sai kaɗan. La yadda kiru hadha rajulu min malihi shay'an, wannan mutumin baya taskace komai daga cikin dukiyarsa. Satumdaru sama'u, satumdiru sama'u ba'da qalil, da sannu sama za ta zubar da ruwan sama bayan ɗan lokaci kaɗan ko? Tabayyana li anna hadha tajira kazubun, ya bayyana a gare ni cewa wannan ɗan kasuwan maƙaryaci ne. Alimtu anna sadiqana maridun, na san cewa abokinmu ba shi da lafiya. Duk za ku iya nema da kanku? To sai na huɗu na ƙarshe aka ce da fil makanil khali ahadal harfaini, ka sa ɗaya daga cikin harafai guda biyu ko an kai, sannan washkul akiral mudari ba'adahuma, ka yi wasalin ƙarshen mudari'i a bayansu. Uhibbu an usafir ko ji'tu an usallima alaik, na zo don maka in gaishe ka ko maka sallama. Yasurruni an anjaha, nasara kenan. Sai me? Asra'atu an kai adrikal qitar ko domin in riski wannan jirgin ƙasan. Yu'limuni an tu'azzibal haiwan ko yana ƙona min rai ka azabtar da dabbobi. A da'a kai ai a guda biyu suka kai fa ko sun kawo kai ko kai yuhibbahu abuhu, yayi biyayya ko kuma yayi biyayya domin babansa ya so shi ko. Na durus shi ma kun ga wajen na 79 ko ba shi ba ne? Da aka ce hawilul mubtada fi kullin min al-jumal al-atiya ila jam, shine ka je da mubtada a cikin kowanne daga cikin jumlolin masu zuwa zuwa jam'i. Misal, zalika rajulu mudarrisun, wancan mutumin malami ne, sai ka ce ulaika rijalu mudarrisuna. Man zalika fata, wane ne wancan matashin? Sai ka ce man ula'ikal fitiyatu ko fitiyatu. Min aina zalikal mudarris, min aina ula'ikal mudarrisun, tilkal fatatu bintu tabib. Sai ka ce me? Ula'ikal mata ba fitiyatu na maza ne, fatayatu ko fatayat, fatayatu banatu dabib. Hadha ɗalibu min Inkaltarra ko min Inkaltarra, wa zalika min Farans. Sai ka ce haula'i ko haula'i ɗalabu min Inkaltar ko wa ula'ika min Faransa. A zalikal muhandis muslim, sai ka ce mai a ula'ikal muhandisuna muslimuna.
Hazihi almar'atu mumaridatun wa tilka dabiba. Ha'ula'il nisa'u, ha'ula'il nisa'u ko mumaridatun wa ula'ika dabibatun. Man hazal waladu tawil, sai ka ce man ha'ula'ir rijali duwal. Tilkal fatatu sagiratu uktu hamidin, sai ka ce me ula'ikal fatayatu as-sigaru ukutu, ba ukutu ba, akhawatu hamidin ko. Sai tilkal mar'atu ummu taliba, sai ka ce me ula'ikal nisa'u ummahatu talibat. Kun gane? Zalika rajulu tajirun kabirun min mamlakatil arabiyyati saudiyya, sai ka ce me ha'ula'i ko ha'ula'i rijalu tujjarun kibarun ko min mamlakatil arabiyyati saudiyya. Ashir ila al-asma'il atiya bismin isharatin, bismu isharatin lil ba'idi. Ka nuna wai da sunaye masu da sunan ishara na nesa, zalika, tilka, ula'ika zaka sa. Kamar misali ɗalibin sai a sa masa me? Zalika ɗalibin. Sai me? Ha'ula'i mudar na mata ne? Eh, mata ne ko? Tilka mudarrisatun. An tsallake na biyu ko? Tujjar, sai ka ce ula'ika tujjarun. Na ukun shine tilka mudarrisatun. Na huɗu zalika, ita ma tilka ne ko? Tilka dabibatun jadidatun. Kaga da jam'in su da abin nan su daidai ne ko? Sai me? Tilka ummahatu talibat. Ha ula'ika aba'u tullab. Sai me? Zalika fallahun. Tilka ummu hamidin. Zalika sadiqi. Sai me? Ula'ika akhawati. Tilka ko kowane? Yawwa, tilka na mata ne ko? Tilka akhawati. Sai me? Tilka au zalika ula'ika, kai ula'ika ikwati, tunda maza ne. Hati jam'al kalmatul atiya, ka zo da jam'in kalmomi masu zuwa. Ummun sai ka ce me? Ummahatun. Abun aba'un. Imra'atun nisa'un. Ammatun a'mamun. Da'ifun du'afa'u. Wazirun wizra'u ko? Ismun asma. Ikra waktub. Asdiqa'u abokai. Agniya'u ala wazan af'ila'u ko? Shine masu kuɗi ko? Aqwiya'u masu ƙarfi. Adibba'u likitoci. Fuqara'u talaka. Sai zumala'u abokai. Wizra'u jam'in wazir ko? Sai ulama. Asma'ul ishara lil ba'id na nesa, akwai mufrad akwai jam. Zalika ɗalibun, ula'ika ɗullabu. Wannan ɗalibi ne, waɗancan ɗalibai ne. Tilka ɗalibatun, waccan ɗaliba ce. Ula'ika ɗalibatun na mata kenan ko? Muhammadun zahaba, Muhammadun wa Hamidun wa Aliyun zahabu, wawul jama'a kenan ko? Maryam zahabat, ta tafi. Maryam wa Aminatu wa Fadimatu zahabna, nunin niswa kenan. Sai alkalmatul jadida. Da'ifun jam'insa shine di'afun ko? Ana cewa du'afa'u ko kuma di'afun ko? Duk yayi. Gashi nan ana cewa da'ifatun na mace ko? Ummu sai a ce ummahatun, abun aba'un, qawiyun aqwiya'u, alimun ulama, shikenan ko? Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa Kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.